Ba za ka san ka yi babban asara ba idan ka yi ma iyayenka kuskure sai lokacin da ba sa nan. Ba za su hana ka ba, ba za su kira ka su ce bari ba. Lokacin da ka ji ka kai kaɗai, lokacin za ka gane mahimmancin iyayenka. Amma idan kana ganin su a kusa da kai, ba ka jin wannan a cikin zuciyarka sosai. To mu kula sosai, duk mutanen da suke ma iyayensu ba daidai ba su gyara. Ni shawara nake badawa saboda ba na fatan ya samu wani na, amma kuma zai faru dole, ko ka tafi ka bar su ko kuma su su tafi su barka. Sai wanda ta faru da shi zai ji abin da nake ji. Amma duk wani bayanin da zan yi akan me nake ji game da iyayena, for now ba za ka gane ba. Amma wanda ta faru da shi, shi zai baka wannan amsan. Kawai sai dai addu'a. Allah ya ji kan iyayenmu, ya musu rahama. Su kuma waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Amma mu kula, mu gyara tun kafin. Idan kin tuna da mamanki, me kike ji? Abu ne wanda sai wanda ta faru da shi zai ji abin da nake ji. Amma duk wani bayanin da zan yi akan me nake ji game da iyayena, for now ba za ka gane ba. To, yau kuma bari mu duba 'yan comment section da wacce suka zo. Yare guda nawa kike ji? To, ina jin yarurruka da yawa, amma na fi son Fulatanci gaskiya. Bara ma in ɗan muku kaɗan ku ji. Inde am Ruki Alim, bana on andi, nda min mi wari Fact News, ɓe ɗo wanna interview. An ce Sunusi Oscar shine ya kawo ki Kannywood. Dadi mai abun mamaki. A gaskiya ba shi ya kawo ni Kannywood ba. Garzali Miko ne ya kawo ni Kannywood. Daga wani gari kika fito? Ni dai ruwa biyu ce, sai ɗaya a baka ɗaya kyauta. Ni 'yar Kamaru ce kuma ni 'yar Najeriya ce. Me yasa kike yawan sa baƙaƙen kaya, ko ke 'yar Shi'a ce? Ni ba 'yar Shi'a ba ce. Gaskiya a kalolin da na fi so, ina son baƙi sosai. Tsakanin fim da waƙa, wanne kika fi so? Eh to, duka ina so, amma gaskiya na fi son waƙa. Me yasa kike ji da kai? Ko kina da wata sarauta ce? Eh, ni sarauniya ce a iya fadata, amma. Me yasa kike da faɗa? Gaskiya bani da faɗa. Ko kuma in ce duk inda aka ga na yi faɗa, to lalle lalle a bincike abin da aka yi min. Bani da haƙuri ne, saboda idan an min abu ya ci min rai, gaskiya sai na yi magana. Bana riƙo, amma ina faɗa. Idan kin tuna da mamanki, me kike ji? Abubuwan da nake ji da yawa, ba zan ma iya faɗa ba gaskiya. Saboda abu ne wanda sai wanda ta faru da shi zai ji abin da nake ji. Amma duk wani bayanin da zan yi akan me nake ji game da iyayena, for now ba za ka gane ba. Amma wanda ta faru da shi, shi zai baka wannan amsan. Kawai sai dai addu'a. Allah ya ji kan iyayenmu, ya musu rahama. Su kuma waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Amma mu kula. Ba za ka san ka yi babban asara ba idan ka yi ma iyayenka kuskure sai lokacin da ba sa nan. Ba za su hana ka ba, ba za su kira ka su ce bari ba. Lokacin da ka ji ka kai kaɗai, lokacin za ka gane mahimmancin iyayenka. Amma idan kana ganin su a kusa da kai, ba ka jin wannan a cikin zuciyarka sosai. To mu kula sosai, duk mutanen da suke ma iyayensu ba daidai ba su gyara. Ni shawara nake badawa saboda ba na fatan ya samu wani na, amma kuma zai faru dole, ko ka tafi ka bar su ko kuma su su tafi su barka. Mu gyara tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Assalamu alaikum. Ina yi makuwa fatan alkhairi. So idan shiru-shiru ya yi yawa, in kaga ana niyan wuce layi, sai ka ja, sai ka dan ja ma mutane layi. Abubuwa suna ta faruwa a Facebook, ban fito na ce komai ba. Ba fa wai don saboda wai bani da gaskiya bane. A'a, saboda bani da account ne a Facebook. Da ina da account lokacin da kuma wanda ya mafi wannan, ban daura ido na akai ba. Me ba ku ce mun ba? Ni na fito social media na faɗa, ba na media da sunan harka. Ba na media da sunan Shi'a. Ina social media ne da suna na ni Sister Zira. Kuma na roƙi cewa duk wanda zai zage ni ya zage ni a matsayin kaina. Ai baka isa ka ce ba wanda ya isa ya zage ka ba. Dole za a zage ka. Dole za a zage ka saboda mutane ai sun shirya tsayar da tsayuwar ranar lahira, dole za su zage ka. To menene a ciki a zage ni ran lahira? Ni ke da riba. Wallahi ka zage ni ban rama ba. Abubuwa suna ta faruwa. Ku da kuke fita kuna wani abu, kun isa ku ce mun kun fi ni son Sayid ne? Kun isa ku gaya mun kun fi ni son? Na rantse da mutuncin manzon Allah, wallahi na fi ku son Sayid. Ni na fi ku rashin son a zage shi. Amma kawai kun fito, mutum ya fito ya min zagin cin mutunci ya hada da Sayid. Ni zan ja mu Sayid zagi? Ni zan ja mu Sayid zagi? Ni ba na duba zagin da ake mun ne kullum? Ba na duba zagin da ake mun kullum? Yan gari su mun kukumin. An ce ba a buƙatar ko wajen program na je ba na yin bidiyo. Da ka ɗauki waya za a ce kai ba ɗan midiya ba ne. Ba na bidiyo. Na dawo na ce to tunda ba ni da amfani a nan, bari in dawo in ci gaba da sabgan gabana, na fara siyasa. Kun isa ku hana ni abin da na yi niyan yi ne? Tunda ku nuna ba ni da amfani a wajen ku, ba kuma in je inda nake da amfanin ba. Na dawo kuma na fara abubuwan siyasa, kuma kun zo kun sani a gaba. Kuna cewa ina me, ina me, ina ruwanku? Ku ne Ubangiji? Ku ne za ku mun judging ranar tashin kiyama? Ni duk abin da zan yi ina yi ne tsakanina da Allah. Wallahi ba na yi saboda wani ya yabe ni. Ba na yi saboda wani ya yabe ni. Amma kun fito maganganu iri-iri, duk kun min na kawar da kai. Ba wai fa ba na ji ba ne, duk abin da ake ana screenshot ana turo mun, saboda ba na Facebook, ban san me ke faruwa ba. Ana screenshot ana turo mun. Haba, dan girman Allah ku dinga yi ma kanku adalci. Ku zauna ku yi bincike ku ga akan me aka yi zagin. Akan me? Ban ci ba, ban sha ba. Kawai saboda na yi bidiyo na ce na cika followers miliyan 1, ya fito ya mun zagi, wulakanci, wulakanci, zagin cin mutunci. Me na mai? Me na mai? Ku kuma kun zo ba ku yi bincike ba, kun fara mun zagi kuma. Har wasu na da guts ɗin da zo. Na rantse da girman Allah babu wanda ya sai nuna min shi shine ka tare ni gaba da gaba. Ka tare ni gaba da gaba in kai dan halas ne. Sai gaya mu in ka fi ni son sai ne. Wallahi duk da kuke wannan abin, na rantse da mutuncin manzon Allah, wallahi na fi ku son Sayid. Ba kuma damuwa ku yadda ba ko ka ku yadda, in dai Ubangiji ya yadda, kuma in dai Ubangiji kai sai din da kanshi ma cewa ya kowa ya gyara kanshi. Ku je ku gyara kanku, ku daina hango laifin wani. Ku je ku gyara kanku, ku je ku yi abin da yake gaban ku. Ka natsar da kanka kaɗai, ka yi ma harka babban hidima. Ka zauna ka natsar da kanka, ka yi ma harka babban hidima. Amma abu ya na yi shiru, na yi shiru, na kuna ne kuma da ni kamar ban san me nake yi ba ne. Ba fa wai tsoro ba ne yasa ne shirin, kawai sai zaman lafiya ne. Kawai ban san me ke faruwa ba, kun je kun kafe ni kun fara zagi na, kuna cewa ina jami'a sai zagi. Wallahi na rantse da mutuncin manzon Allah, wallahi na fi kusan Sayid. Wallahi akan Sayid in ba zan iya bada rayuwa na ba, kada Allah ya bani abin da nake so duniya da lahira. Wallahi akan Sayid zan iya bada rayuwa na. Haba, ku dinga ma kanku adalci. In an yi magana ku dinga zauna ku yi tunani a kai. Har yau fa ba wanda ya kawo muku ya ce muku ga hujjan da ya sa aka yi wannan abun. Babu. Ni kuma duk wanda yake so ya ga hujja ya biyo ni. Ya biyo ni ta WhatsApp, ka biyo ni ka ce in turo maka bidiyon yaron. Kawai kun je kuna gutsura bidiyo kuna ku daina irin wannan, wallahi ba hali bane. Da ƙarshe duk wanda ran shi ya ɓaci akan wannan abin ya yi haƙuri. Ku yi haƙuri, amma ni dai ni na rantse da girman Allah ba zan taɓa so saboda ni a zagi Sayid ba, wallahi ba zan so ba. Gudun haka na guda tun farko.
Hakan na guda yasa na ce muku ni ba shi abu ne a social media. Ni ina rayuwa na ne kamar yadda kowa yake da freedom din da yancin da zai yi rayuwar shi a social media. Ka ni ma na fito ina rayuwa na, ba wai ina rayuwa na ba ne a matsayina na Shi'a. Ban ki ba ma in kun so ku ce kun maida ni ɗariƙan, dama ni na fi auki a can, dama ni na fi auki a can. Yawwa, dama ni na fi auki a can. Kowa don girman Allah, kowa ya je ya sha'anin gabansa. Don girman manzon Allah, kowa ya je ya sha'anin gabansa. Ba don girman Allah shi kenan kuma yadda mutum bai san me yake yi ba.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.